Fara cin nasara akan sabbin 'yan ta'addan Lakurawa da suka shigo Najeriya, suka shigo arewacin Najeriya tare da fara hallaka mutane. Inda yanzu haka rahotanni suka tabbatar da cewar rundunar sojin Najeriya ta yi dirar mikiya tare da afkawa waɗancan mambobin ƙungiya ta Lakurawa, wanda kuma ta yi nasara a kansu. Rahotannin sun ƙara da bayyana cewar rundunar sojin Najeriya ta yi dirar mikiya a sansanin da suka kakkarɓa tare da kafa sansaninsu a jihar Kebbi, wanda kuma ta yi fata-fata da wannan sansani nasu tare da tseratar da dabbobin al'umma da yawa da suka sata. Da yanzu haka rahotanni daga yanki mabambanta a jihar ta Kebbi sun tabbatar da cewar sojojin Najeriya sun yi wancan gagarumin aiki tare da samun waccan gagarumar nasarar, inda a hannu guda kuma tuni mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a Najeriya, wato Nuhu Ribadu, ya bayyana cewar daman fa ƙungiyar Lakurawa sun yi gagarumin kuskure da suka taho ƙalubalantar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ma'ana dai duk wata ƙungiya da ta yi yunƙurin ƙalubalantar gwamnatin shugaban ƙasa, musamman ma ta ta'addanci, to fa ba za ta yi nasara ba, domin ko gwamnatin shugaban ƙasa sai ta kai ta ƙasa, kamar yadda Nuhu Ribadu ya tabbatar da hakan. Ya kuma ƙara da bayyana cewar gwamnatin Najeriya za ta ga ƙarshen waɗannan ƙungiya ta Lakurawa ba tare da jimawa ba, za ta kawo ƙarshen su. Wannan ƙungiya dai ta Lakurawa, ko da cewar masana sun tabbatar da cewar ba sabuwa ba ce, amma dai a wannan karan ta kutso ta yankin arewacin Najeriya da aka yi zargin ta shigo ta jihar Sokoto da jihar Kebbi, da ta fara kashe mutane, da a makon da ya gabata ta kashe akalla sama da mutum 15. Wanda yanzu haka al'umma da dama suka fara tsorata da al'amuran ƙungiyar, inda kuma aka samu wannan nasara daga sojojin Najeriya na fara kawo ƙarshen su cikin mako guda da bayyanar ta'addancinsu da suka fara, kamar yadda al'ummar yankunan da dambarwar ta faru a gabansu suka tabbatar da haka. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.